إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله، أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, godiya ta kara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana sake haɗuwa a daidai wannan lokaci domin dora daga inda muka tsaya a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi ma'rifati furudil a'yan, wanda yake gudanar da sharhi ko ƙarin bayani ko daɗa faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi babban littafin nan na babban malami, wato Mukhtasar na Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ya gafarta masa. Yau cikin yardar Allah muna kan darasi na 70 daidai insha Allah, kuma muna nan akan abin da ya shafi rafkanuwar sallah ga wanda ya sami wato saɓani ko kuskure a cikin yadda yake gudanar da sallarsa ta hanyar daɗi ko ragi ko kuma kokonto. Wasu abubuwan ko malam ya shigo da su domin mu gane yin su bai zama wani abu ba, don haka kada mu samu damuwa ko tashin hankali idan muka samu irin waɗannan abubuwan a cikin sallah. Domin kwana a inda malam yake mana bayani kan mutumin da ya zo zai zauna, wato a yayin tahiyar farko kenan, sai ya zamana ya manta kuma sai ya miƙe. To idan bai riga ya raba hannayensa da gwiwoyinsa da ƙasa ba, to saboda haka ya ce dawo ya zauna. Idan ya zamana cewar ya riga ya raba su da ƙasa, to babu buƙatar dawowarsa. Don haka tun da dai har ya raba su da ƙasa ɗin nan, to sallarsa ta inganta. Abinda kawai zai yi, zai sujjada ne bayan sallama. Nan muka kwana, insha Allah za mu ɗora. Malam ya ɗora da cewa wa man nafakha fi salati, wanda ya busa a cikin sallah sahiyan, yana mai mantuwa, rafkanuwa ce ta janyo masa, sai ya yi busa. To wannan yin busar da ya yi a matsayin da mantuwa ya yi ko yana bushe wani abu, to sajada ba da salam, to sai ya sujada bayan sallama. Wa in kana amidan, amma fa idan da gangan yayi, in jamala, batalar salatuhu, sallarsa ta ruguje, ma'ana sallarsa ta ɓaci, sai kuma ya gino sabuwa. Malai ce wannan yana kan alal mashhur, wato abu ne wanda yake shahara sananne na annafkhu bil kalami, wato ya zamana cewar mutum ya yi busa kuma sai furici ko magana ko sauti don haka ya iya fitowa. Wannan sai ya sa fatubda salatuhu, sai sallarsa ta ɓaci, bi amdihi, da gangantawarsa, duna sahwi, ba tare da cewa rafkanwa ce, mantawa yayi, kuskure yayi, wato da gangan sai ga mutum yana wannan. La'annahu idza nafakha sahiyan, domin wala ya ce idan yayi busa da rafkanwa, sajada ba'da salam, to hukuncinsa kawai zai sujjada ne bayan sallama, wa sahhat salatuhu, kuma sallarsa ta inganta. Amma wa in nafakha amidan, idan yayi wannan busar da gangan, batala salatuhu, to sallarsa nan ce ta ruguje, kamar yadda malamai suka kawo irin su Ibn Abi Zaid fi Risala, ya kawo wannan wa nafkhu fi salati kal kalami, ya ce ai busa a cikin sallah kamar magana ce. To da haka kada a dinga irin wannan bushe-bushen, ya ga ƙwaro, ya ga yar ƙura, ya ga a'a, kar kai. To mala ya ce wannan kamar magana ce. Wal amidu lidhalik, amma mai gangantawa da haka, mufsidu li salatihi, to yana bata sallarsa ne. Da haka kada ka yi da gangan. Yawanci za mu ga yara ma suna yawan yin wannan. Yaro shi yana sallah haka. To haka kuma manyan ma, musamman wanda shi kuma ya gina tun asali yana yara sai ya taso a haka. Shi yasa ake ce a tafi soro a yi karatu, a tafi islamiyya a yi karatu, a tafi masallaci a dinga karatu, a tafi majalisin da ake karatuttuka a je a yi karatu.
Wannan karatukan da gashi nan mu shiga cikin gari mu gani bayan magariba, bayan isha'i, malam, al'umma suna zuwa. Ku da kuke zaune cikin majalisi, majalisar abin nan, tattauna abin da bai shafi abin da zai inganta muku ibadar ku da mu'amalar ku da ɗabi'unku ba, zaman me kuke yi? Za ku zauna ku kashe wa kanku lokaci, ku ɓata kanku lokaci a banza. Ga makarantun nan ana da su, ga malaman nan suna zaune suna ta dako, amma ba mai zuwa. In ana yi babu zuwa. Sai a bar ɗan tsiraru waɗanda su suka damu, su ne za su zo su ji karatu don su gyara ibadarsu. Kai kuma ka zauna, in an tashi matsala ta addini ta zo, kafi kowa zaƙewa da iya musu da iya karambani. Yanda ba zai wa likita karambani ba, amma haka zai dinga wa malami karambani. Ai kaza ne ma. Ce ai malam wani ma ya ce kaza, ya ce a da Allah wannan fahimtarsa ce, mu ba za mu ɗauki wannan ba. To me wannan? Kamar yadda wannan hayaniyar yanzu ta maganar cin naman Kirsimeti, saboda shegen kwaɗayin tsiyawan mutum yanzu yana wani rigima kawai cin naman Kirsimeti. To ina ruwanka don Kirsimetin su? Lakum dinakum waliya din. Ai addinin su nasu ne, kai kuma naka naka ne. Kai kana da ranar idin ka. Abin da yasa malamai suka tabbatar da cewa haramci ne ba za a ci wannan yanka ba, saboda ya ta'allaka ko ya alakantu da wannan idi nasu. Wannan idin kuma rana ce wanda kai a wajen ka kai musulmi yana bata maka rai. Haka New Year da za a zo shikenan, ina ruwanka da wani wai happy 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 New Year? Kai taka ai ta riga ta wuce, kuma da ta zo ta wuce ma kai ba happy kake ba, domin me? Ka san shekarun ka sun ragu. Abin da ake nema ka je kai kanka muhasaba, kai wa kanka ƙididdiga da lissafi. A shekarar baya me ka aikata na alkhairi, shekarar gaba da yanzu da za ta shigo me ka shirya mata, kuma ka san kwanakinka sun taho ƙarshe. To wanda kwanakin yanzu za su ƙare murna yake ko kuwa damuwa yake shiga? Bakin ciki yake yi, yana shiga damuwa. Don haka kuma tun da ka san ina ka dosa, to sai ka daɗa ƙaimi, ka daɗa dagewa, ka yi ƙoƙari. Amma ya zauna shi kwaɗayin nama, wai dan me yasa ba za a ce a bashi nama? Kana da kalin titin, kana wajen abin nan majalisar musu, ina yana ta musu da mutane malam, ka yi musun bal, ka yi musun siyasa, ka yi hayaniyar, to kuma bai kai ka kotse kai baka je makaranta ba. Wannan littafin Akhdarin kullum yana maimaita mana, wallahi alkhairin da ya tattara mana ba za su lissafu ba, za su lissafu. Kuma gata ya ce baligi, baligi. A matsayinka na baligi me ka shirya? A matsayinka na baligi me za ka yi? A matsayinka na baligi zo ga addini, ka gane yadda za ka yi addini da gaskiya. To amma baligi ya gudu. Baligi yana ta wurin mai shayi malam, ce a fasa kwai, a zuba madarar rabin gwangwani, a bashi indomi, a yi kaza, ya ci ya cika ciki shikenan, sai dai ka ji tashin murya malam. Haya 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 haya, ba zancen sallah ballantana azumi. Ana ma ambatawa cewa azumin fa ya kusa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har abin ya zo. Eh, shi ya shiga damuwa. Allah ya sauke. To sai mu gyara. Allah shirya da mu. To don haka kada a ganganta duk abin da mutum zai yi, ya yi bisa ka'ida, ya yi bisa yadda shari'a ta nuna cewa ai. To sai mala ya dora da cewa wa man atasa fi salatihi, wanda ya atishawa a cikin sallarsa, to fala yashtaghilu bil hamdi, kada ya shagala, kada ya damu da cewa alhamdulillah saboda ya atishawa. Tunda mun sani a ka'idar atishawa yanda shari'a ta nuna mana, in kai atishawa sai ka ce alhamdulillah. To in a cikin sallah mutum yake, kar ka damu cewar tun da kai atishawa to sai ka ce alhamdulillah. To haka kuma wala yaruddu ala man shammatahu, haka kuma ba zai yi kome ya mayar da wanda ya gaishe shi ba. Tun nan ka ce fish ɗin nan alhamdulillah, wani kuma zai ce maka yarhamakallah, ai Allah ya ma rahama. Wani yana daga cikin haƙƙin musulmi, idan ya atishawa ka gaishe shi, in ya ce alhamdulillah, in bai ce komai ba shikenan, yanda ya zuru zuru da ido kai ma zuba mara ido, ba ka zo kai makuru-kuru da ido ba. A'a, in dai ya atishawa saboda haka shi ma bai ce komai ba, to shi ka ƙyale shi. Amma in ya ce alhamdulillah, saboda haka lallai ka mayar masa da wannan, ka gaishe shi cewa yarhamakallah.
To in ya faɗa masa, wala ya rudda alaman shammatahu, wanda dai ya gaishe shi nan kar ya mayar masa. Eh, kada ya mayar masa, kada ya ce masa yahdikumullah wa yuslihu balakum. Wala yushammit atisan. Aka wanda shi ya abin nan ya atishawa, to ba zai wannan gaisuwar ba, ba zai ba. Amma fa in hamidallah, idan har ya buɗi baki sai ce alhamdulillah, to fala shay'a alaihi, ba komai akan shi, ba laifi ya aikata ba. Da haka ba zai shagaltu da faɗin alhamdulillah ba, kuma ba zai mayar wa da wanda ya gaishe shi ba, kuma ba a gaida mai atishawa a cikin sallah. Wala yushammitu atisan, ba a gaida mai atishawa a cikin sallah. Idan kuma ya gode wa Ubangiji ya ce alhamdulillah, to babu komai a kan shi. Wannan shine kun ga ɓangaren mai atishawa kenan. An samu abubuwa wajen guda nawa? Kashi kashi guda huɗu. Ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Shikenan. Da kaga yanzu dan ya kai kana cikin sallah, tish, ce alhamdulillah, shikenan. Kar ka rikice cewa ni wallahi bari in sallame sallar ma, sallar ma ta riga ta ɓaci. To rashin zuwa makaranta ne. Idan ba za ka je makaranta ba, to dama wannan zai faru. To mala ya ce to manufa anna man hadisa wa huwa fi salati, cewa wanda ya atishawa alhali yana cikin sallah, fala yahmad, ba zai ce alhamdulillah ba. Amma fa in fa'ala fi nafsihi, idan ya aikata haka a ransa, wa tarakahu, ya bashi, khairan lahu, to wannan shine mafi alkhairi a gare shi. Wato ba sai yayi ba, ka bari kawai shikenan. Wasu malamai suka ce a'a, zai ce alhamdulillahin nan sirran, zai faɗi haka ne a sirrance. Wasu suka ce jaharan, wasu suka ce a kai ya bayyana. To haka dai maganganu ne na malamai wannan. Fa in hamida, to malam ai ya ce dama idan har ya ce alhamdulillah fala shay'a alai, wannan babu komai a kansa, babu wani abu. Ai fa salatuhu sahiha, ai sallarsa ingantacciya ce, wala sujuda alaihi, babu sajjada a kan shi, babu sujjada. To haka kuma wala yarudda ala man shammatahu bil ishara, ba zai maiwa da wanda ya ce masa yarhamakallah ya gaida shi ba da nuna wata alama ko yi masa wata ishara. Kamar yaruddu salamu ala man sallama alaihi, kamar yanda idan mai sallama ya mayar da sallama, ko yake mai mayar da sallama ga wanda ya masa sallama, wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, bil ishara, da nuna masa alama ya fahimci cewa to ai sallah yake yi. Fa inna radd fi salami, da mala ya ce domin yin mayar da sallama wajibun, wannan hutilas ne, muttafaqun ala wujubihi, an fasa mu haɗuwar kai akan wajibcin yin wannan, babu wani saɓani a ciki. Wal raddu shikenan ma dai. Mala ya ce billahi tawfiq. To sai ya ɗora kuma da cewa a gaba, wa man tafa'aba, wanda ya hamma fi salati a cikin sallah, saddafahu, ya toshe bakinsa, ma'ana ya rufe bakin. Ai ko ba a cikin sallah ba, wannan ladabin shi aka sa mana. To ihu ihu kuma ya buɗe bakin malam gaba ɗaya, shedan kuma ɗan duniya yana nan ya kasa ya tsare, ta tuntsira ma dariya, shi ka gan shi ɗan hauma hauma. To amma ka yi abu na tsari bisa ladabi, ka buɗe bakin da za ka bani, to ta ƙarƙare ka ɗan guntse ta yanda bakin ba zai hangame ba. Kuma kai kanka ai ka gane akwai hikima da aka yi maka labban da kake rufewa ga haƙora, kuma haƙoran ba a bar maka su tsirara ba, sai ya zama na cewar an maka murfi ta yanda wannan murfin ya rufe. Ba da haka ba da an bar maka su tsirara yanzu duk ƙurar da ta zo fa sai ta antaka. Wani haka yake irin wannan sakaci, yana buɗe buɗen baki kawai sai dai ka ji ƙuda yip ya zo ya faɗa cikin bakinsa, kuma ya hau kaki kaki ha ha ha. To a'a, Tun farko ka rufe mana, rigakafi ai ya fi magani. Sai ka rufe bakin, kar ka bari ka hangame bakinka ta yadda har wani abu zai zo ya faɗa maka cikin baki. Ba amfani, babu amfani. To shine cewa man tafa'aba, wanda ya hamma fi salati a cikin sallah, saddafahu, ya rufe bakinsa. Wala yanfathu illa fi thawbihi. Haka kuma idan ya zamana cewar zai yi tofi, to kar ya tofar a ko'ina. Masallaci ba wajen tofe-tofe ba ne, ya tofar a jikin tufarsa. Yanzu kuma an ci gaba, mutane suna da hankici a hannunsu, wasu suna da tissue, toilet paper da ake cewa. Don haka ya ɗan riƙo, musamman yanzu da ake sanyin nan, kar ya zamana cewar kana tafiya babu ɗan wani mayani ko ɗan hankici ko wannan 'yar takarda tissue paper tana jikinka. Ka abun nan sai ka ɗan zura hannu aljihunka sai ka ɗauko. To shikenan, sai ka tofa wannan wato kakin ko majinar da ka ɗauko, to sai ka sa. In kuyi abin nan, to shikenan, kamo hannun rigarka. Wannan fitin tale-tale tun lokacin masallatan gasu nan, ko taburmi ne na kaba, ko ma ka zo ka tarar da kawai rairayi ne a ciki. Haka za a zo, sai zana, sai azara, sai karmami, haka za a rufe. To aka ce gashi saboda mai girma da darajar masallaci. Gani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai kaki ka tofar a cikin masallaci, saboda haka ba tare da ka rufe ba, ba daidai ba ne. Yanzu kuwa mu duba yadda masallatan suke. Wani masallacin ma wane ɗakin kwana, tunda da can ai kun ga ɗakin kwana ya kamfe masallacin, amma yanzu an gyara masallaci, an sa tile, an sa carpet, malam komai ya ji, ga fenti, ga marble tiles a jikin bango. Kuma ka zo sai kuma shikenan ka zauna ka lakato majina ka shafa, ka ɗauko ta sono ka dangwala a cikin kai da zaka gyara masallacin, kuma kai kake irin wannan. Wace gudunmuwa ka ba masallacin wajen tsarkakarsa ko wajen abin nan ɗinsa? To kar ka zo ka ɗauko datti. Wani sai ya kwaso caɓi a kafarsa, sannan ka ji ya shigo masallacin akan kafet ɗin masallaci, sai ka je yana duddukan kafarsa, gib gib gib, sai ya goge, shafe shafe. Haba, datti idan ba a tsaftace masallacin, to kai ya za ka yi? Sai kuma ya ce kai, ka gani waɗannan ƙazamai ne. Waye ƙazamin da ya wuce kai ka ɗebo datti ka zo ka ce za ka kawo ɗakin Allah? Kuskure ne, kuskure ne. Don haka mu gyara, mu kiyaye, mu yi daidai, mu yi abin da ya cancanta, mu yi abin da ya dace. To abin da malam ɗin ya gaya mana, to mu yi aiki da shi. Eh, wala yanfusu illa fi thawbihi, ba zai tofi ba sai a cikin tafassa, min ghairi ikhraj huruf, ba fa tare da fitar da harafi ba. In tunda aka ce yayi to ya tofar, to ba maganar wato fitar da harafi. Wa man shakka fi hadathin, wanda kuma ya kokonto a cikin samuwar kari, mun san bayanin kari tun maganar tsarki da yake kokonto cikin wannan fitsari da sauransu, aw najasatin, ko kuma samuwar najasa, wa tafakkara fi salatihi qalilan, sai ya ɗan yi tunani a cikin sallarsa ɗan kaɗan, ya tsaya yi tunani kaɗan, thumma tayaqqana, sannan sai ya samu tabbatuwa a tahara, tsarkinsa ai yana nan. Wato yana tunanin ko najasa ta taɓa shi, ko kuma a'a alwalan nan ta warware. To kuma sai ɗan tsaya ya ɗan yi tunani kaɗan, sai ya samu tabbaci tsarki na lafiya lau. To malai ya ce fala shi alaihi, wannan babu komai a kansa, ba komai a kansa, bai da wata matsala. Shikenan, kun ga hutar rore kenan. Suka ce waken gizo gizo ya zuba wannan menene? Eh, to shine. Eh, to wannan shine bayanin da yake da akwai insha Allah da wannan rana. A ƙarshe ina amfani da wannan dama domin jan hankali akan irin abubuwa na matsaloli da suke ta faruwa, musamman kwashe mana 'ya'ya da ake ta yi. Ana ta sace mana yara, kuma ba wasu ba ne, an san waɗanda suke waɗannan abubuwa. Abokan zamanmu 'yan kudu su ne sai su zo kawai a dinga ɗibin mana yara ana jidarsu, yaron shekara 3, shekara 4, wani ma shekara 1, amma sai a ɗauke shi a canja masa addini, a canja masa suna, a canja masa yare.
Sai a je a kai shi Anambra, a kai shi Enugu, a kai shi Lagos, sai a je a dinga sayarwa. Yanzu kuna kallon holan da 'yan sanda suka yi na wajen kimanin mutane ko wajen tara ne da suka kama. Mutum bakwai, yara guda bakwai, ku duba ku gani. 'Ya'yanmu ne aka dinga jidowa daga Bauchi. Dama nan ku ga su nan, a nan fa unguwar Sabon Gari fa aka dinga samu 'ya'yan. Ga su nan, duk 'ya'ya malam, iyayen sun zo sun gansu, 'ya'yansu ne. Abin haushi, abin zubar da hawaye malam. To kullum an daɗe ana ta mana irin wannan. Wallahi malam, zo su ta kwashe mana 'ya'ya. Za ka yi mamaki ga cewar a cikin inyamurai ko kuma abin da ya kama da su kawai shikenan ka ga kyakkyawa. Ina suke da wannan kyawawa, ka ga mutum full tsarinsa kamar Bahaushe. To kamar Bahaushe. To amma kuma sai ka ji wani yare yake daban. Duk sun canja musu Ifeanyi, Ngozi, wane ne, bayan yana da sunansa zahiri Ahmad Mahmud Muhammad Abdallah da sauransu. Amma an zo da an canja masa suna. Rashin albarka. Wannan abin ya kamata yanzu a ce an taka masa birki. Mun yi haƙuri, mun kawar da kai, mun nuna rashin jin daɗi, mun yi maganganu, amma fa ba fa za a ci gaba da zuba ido a haka ba. Yawwa, dole hukumomin da abin ya shafa ku tsaya ku yi mutane adalci. Mutanen nan da suke wannan abin, rashin adalci ko rashin yin hukunci da gaskiya shi yake kawo irin waɗannan matsalolin. Amma duk wanda idan jikinsa yana gaya masa ko kai masa hukuncin da ya dace, gobe ba za a samu mai aikata ba. Ba za a samu ba. Wallahi da su muke taɓa ‘ya'ya, wallahi ba za su yadda ba. Da sun hargitsa kowa ma. Nan fa akan yelo ɗin nan faɗin kura, ku duba ku gani, yarinya ce balagaggiya wanda ko a America ta in ta aikata duk abin da take so, saboda haka an bata yancinta. Amma yarinya da ta yarda ta musulunta ta aure shi, amma akan wannan ku duba ku gani hukuncin shekaru nawa aka ɗiban masa, sama da shekara 20 da wajen shida aka ɗiban masa. Babu irin wulakancin da bai gani ba kamar yadda yake yin bayani. Amma ku duba ku gani shi me aka yi ma me nan, ku duba ka ga kai abin da ya faru. To amma su kuma sun zo yanzu saboda Allah shikenan. Ai Allah ya saka tashan maririn nan da alkhairi. Kun ga su suka bankaɗo wannan abin nan. Sai ga mace ita inyamura, ga yaro Bahaushe, daban-daban. To haka ya kamata yanzu kowa a cikin unguwarku ka zamanto ba wani magana ga kai dan sa ido ne, sa ida ka sa idan ka dinga ganin abin da yake gudana. Wallahi ga abin da ba daidai ba, to maza maza ku ɗauki matakin da ya dace. Kar ku bari saboda haka a ce a ɗan sanda ne zai zo sai ya zo ya tsare. Ai shi yana can yana office, yana wani wurin da yake aiki. To kai kuma da kake nan idansa bai kawo wurin ba. Me kuke jira? Ku ma ku tsaya ku sa ido. Idan kun ga ba daidai ba, saboda ku sanar da su. Yanzu wannan abin da aka kun ga an taimaka. Wannan kwamishinan 'yan sanda yana ta ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma haka ya kamata dan a ci gaba. Amma dai gaskiyar magana, wallahi mu samu haɗin kai, ƙungiyar lauyoyi, ƙungiyar dattawan mu na arewa, mu ɗauka ina 'yan kare haƙƙin ɗan adam, ga aiki ya samu. A nan ya kamata aikin mu haɗu gaba ɗayan mu yanzu, sai mun bi sai mun ga matuƙar ƙurewa, kuma mu taka wannan abin birki. Ba wanda zai zo ya sake kwasan mana yaya. Mu kuma ya kamata mu shiga taitayin mu, ji tsoron Allah. Allah bai sa mu mu zo mu haifi yaya mu dinga barin su kara zuba ba. Yanzu fa ana sanyin nan da sassafen nan fa, sai ka ga cewar kawai yaro ɗan shekara 3 wai an aike shi. Ki yanzu uwarsa dan Allah za a ki aike shi. Kina ji ana ta kwasan 'ya'ya, ba kya so ne? 'Ya'yanki harawa ne ko harawa ce? Ai kina da buƙatar harawa ki. In an zo aka taɓa ba da kuɗi zaki saya ba? To ballantana wannan ba da kuɗi ake zuwa aje a siyo shi ba. Ki tunani mana. Wallahi haka muke zubar da 'ya'yan barkatai. In ka san ba za ka iya kula da ɗanka ba, za ka iya riƙewa ba, don me yasa za ka haifa? Tun da dai tanzimin nasal ɗin nan ya halatta a cikin musulunci, family planning, a je planning ɗin. Wanda kuma Allah ya baka, ka tsaya ka tsare ka sauke nauyin da yake kanka a kansu. Wannan shine wajibi. Amma wallahi irin wannan saki ba kaidi ɗin, kawai ɗanka ya fito ya fita da sassafe a tura shi dare ƙarfe 9, ƙarfe 10, kaga yaro ƙarami ya fito yana yawo, me yake yi a waje? Me yake a waje? Kuma mu kaɗai ne zaka zo ka tarar da ƙofofin mu duk a buɗe, duk abin da ya zo wallahi sai dai an taka ya shiga. Amma ko inyamuri ya kulle ƙofarsa, shi da muke tare da shi a nan kullum ƙofarsa a kulle take, bature ƙofarsa a rufe, balarabe ƙofarsa a rufe. Amma da ka zo Bahaushe ba Fulatani, hop hop, shikenan.
Duk abin da ya zo kawai faɗa zai yi. Ai kai ma ka jira in aka buga ka zo ka tambaya waye wannan, ita ce shari'a. Sai ka buɗe. To amma da can fa da suka dinga wannan sace-sacen, har cikin gida fa akwai uwar da ta yi bayanin fa, tana jan ɗanta suna ja fa, tana ihu suna wallahi sai sun ƙwace. To ce musifa ce wannan. Kuma shi kenan ba a daɗe da yin wancan ba, yanzu kuma an zo an ci gaba. A'a, abin ya isa haka. Yawwa. Ba mu zo muna haifar 'ya'ya don su ba. Su me ya hana su je su auri mata huɗu? Mu suka rena, saboda haka mu mu aura da yawa don mu tsare kanmu da mutuncin mu da kuma sama Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ta gari. Saboda haka su kuma suna kwasa, shikenan suna kaiwa can. Wallahi ba ta sa'u ba, ba ta sa'u ba. Da haka waɗannan ƙungiyoyin, duk kiran da muke yi kuma za mu nemi mu haɗa kai da su gabaki ɗaya, sai mun bi matuƙar ƙurewa. Don haka a yi hukunci, a yi gaskiya, a yi daidai, a hana wannan faruwar wannan abun. Mu kuma mu daina irin abin da muke na sakaci da yin ko in kula da namu da Allah ya ba mu. Wanda ya matsu matsa kayansa yake, kowa ya matsa abinsa. Ajiya ki matsa kayanki. Malam, ka dinga kula da gidanka, ka dawo ka san ina 'ya'yanka suke, sun shigo ba su shigo ba, sun kwanta ba su kwanta ba, ina suka je, ka dinga bibiya. Amma ba ruwansa, ya shigo bai shigo ba, ya gan shi bai gan shi, wallahi ko a jikinsa. Yasa muke irin wannan? Ba mu san 'ya'yan nan amana ba ne? Amana ce fa Allah ya ba mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Allah ya sa mu gane kuma Allah ya shirye da mu. Allah ta'ala ya nuna mana mako na gaba insha Allah za mu dora daga yadda muka tsaya. Abin da na faɗa daidai da ce ne daga Allah, Allah ya ba mu lada. Na kuskure kuma yana roƙon Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.